Mun yi nasara ranar 19 ga watan September, Allah ya ba mu nasara, mun kama wani Abdulaziz Yusuf. Abdulaziz Yusuf yana zaune a garin ƙaramar hukumar Rimi, kuma ya shahara, kuma yana cikin ƙungiyar ɓarayi. Abin da ya faru, shi da wani da ake kira Manir Lawal, wanda yake zaune a ƙauyen Maimujiya da ke Jamhuriyar Nijar, da wani Sani Idris na Nono, wanda yake zaune a unguwar Alƙalawa, ɗan shekara 45, sun haɗa baki suka gayyato ɓarayi, kuma suka zo a garin Rimi, inda suka saci wani bawan Allah, Alhaji Ibrahim Lado, wanda yake zaune a Rijiya Mai Siminti da ke ƙaramar hukumar Rimi, da wani wanda ake kira Joseph Ayo, shi ma wanda yake zaune a Lambar Rimi, tare da shi wannan ɓarawo wanda na gaya muku, Abdulaziz Yusuf. Ranar da ɓarayin nan suka zo, sun sace waɗannan mutane uku. Mutane biyu daga cikinsu da aka kama su aka kai su daji, ɓarayi sun nemi kuɗin fansa naira miliyan 5, wanda kuma aka biya su. Ana zaune sai aka ga shi Abdulaziz Yusuf ya dawo gida ba tare da an biya ko ɗari ba. Mutane dai suke ta mamakin yadda aka yi ya kubuto ya gudo daga wurin ɓarayin nan. Ana nan bayan 'yan kwana 2 sai aka ga Abdulaziz yana ta walwala, yana kashe kuɗi, har ma aka gan shi da sabon babur kamar yadda kuke gani, gashi a nan sabo katakau, babur wanda kuɗinsa ya fi naira 300,000 da wani abu. Saboda haka aka yi ta tsegume-tsegume har magana ta zo a wurin hakimi, daga ƙarshe ta zo wurin 'yan sanda. Lokacin da muke gudanar da bincike, ɗaya daga cikin waɗanda aka kama tare da Abdulaziz ya yi bayani. Wannan maroƙi makiɗi ya ce shi ya siya wa Abdulaziz wannan babur saboda yana tausaya masa, ya ga ba shi da kuɗi. Kuma Abdulaziz, lokacin da muke gudanar da bincike, ya faɗa, ya ce shi ya je ya same shi, ya roƙe shi, ya ce da Allah ko da an zo an tambaye ka, ka ce kai ka saya min wannan babur. Lokacin da muke gudanar da bincikenmu ya faɗa wa 'yan sanda cewa haka ne, ba shi ya siya wa Abdulaziz mashin ba. Bincike bincike, Abdulaziz dai ya fito ya faɗi gaskiya cewa su suka gayyato ɓarayi suka zo ƙaramar hukumar Rimi suka saci waɗannan mutane biyu, har aka karɓi kuɗi naira miliyan 5. Kuma a cikin wannan kuɗi har aka ba shi nashi kasan naira 500,000, shi ne ya sai wannan babur ɗin. Suna nan a hannunmu, kuma za mu kira Abdulaziz da shi da 'yan ƙungiyarsa domin su zo su ƙara mana bayani. Ka zo mana Abdulaziz, ka zo. To, ya sunanka? Abdulaziz Yusuf. Shekara ka nawa? Ka daga muryarka. To, me sana'arka? Eh? A ina kake zaune? Rijiya Mai Siminti. To, me ya faru ga ka a hedikwata? Na'am. Ka buɗe baki. Eh, ka buɗe baki.
Abin da ya faru da farko, kamar bayanin da kai, abin da ka faɗi ba ƙarya, gaskiya ne.
Me ya faru?
Abin da ya faru, ni an haɗa ni da wasu mutane.
Na'am.
Wanda muka zo gidan mai.
Kai da ƙarfi.
Wanda muka zo gidan mai. Muka kama Alhaji Lado da Joe.
Ina aka kai su? Da kai aka kama su tare? To, da aka je dajin Zamfara sai aka yaya? Nawa aka karɓa? To, an ce naira miliyan 5 ne. To, kai nawa aka baka a ciki naka kaso? 500,000. Da shi ne ka sai wancan babur? To, me yasa waɗannan mutane ya aka suka shigo?
Wannan abin da ya shigo da shi.
Waye? Ya sunan shi? Sani Mai Nono, aha.
Saboda shi ya haɗa ni da wannan Fulani ban san su ba.
Eh. To, shi kuma wannan fa? Ya sunan shi?
Lawal, eh. Su kuma fa? Binciken 'yan sanda ya nuna cewa ka ce shi ya fito ya ce shi ya saya maka babur.
Gaskiya ba shi ya saya.
Amma kai ka faɗa wa mutane, kuma shi ya je har gaban hakimi ya faɗa cewa shi ya saya maka babur.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To kai mana bayani, kai me alaƙarka da shi?
A ni alaƙa ta, ni matsayina na Mandar Lawan mawaƙi ne wanda ƙasa duniya ma ta sani. Alaƙa ta da wannan bawan Allah mutunci da sanayya da ragowa a lokacin da na san shi.
Da ya je, da ya zo da kuɗi wurinka, naira dubu nawa ya zo da su?
Wallahi da ya zo da kuɗi wurina ban san ko nawa zo da su ba. Bayan da ya zo da su wurina ce yana son ya kama shago ko ya cajin waya ko kuma ya riƙa soya doya da kwai, sai ya ce ko kuma ya sai babur a riƙa haya. Sai na ce to ka dai diba abin da ya ga gahi shi za ka yi. Muna nan garin Allah ya waye suka same ni gidana, ya ce mana mu tai a raka shi Daura ya sai mashin. Da muka je Daura wurin sayan mashin, muka sai mashin a naira 303,000. Sai ce a sa sunana. Ya ce a'a, za a sa sunana? Sai ce mashin ai zai bari tunda mutunci ke akwai, za a yi mai aiki da shi nan wurin. Idan aka yi mai aiki da shi.
Me yasa ka gaya wa hakimi kuma ka gaya wa 'yan sanda cewa kai ka ɗauki kuɗin aljihunka ka sai babur?
Eh, a
Ka saya mishi babur, me yasa kai haka?
A lokacin nan saboda na san sana'a shi wiwi, ya ce in taimake shi.
Sana'arsa me?
Wiwi yake saida.
To.
A lokacin.
Kuma ka tsaya mishi ka ce kai ka sai babur, kai wa hukuma ƙarya.
To ranka ya daɗe, haka da muna nan sai aka zo aka sai mashin. Da aka zo aka yi wannan, aka sa mashin, muna nan ranar wata Asabar ya same ni ya ce kaji kaji kaji.
Mun gode. Kai me alaƙarka da shi?
Alaƙa da Abdulazizu Jirgin siminti, akwai alaƙa ta aure ya nema gare ni. Na mai shugabancin aure. Da na mai shugabancin aure sanya ya
Ya ce kai ka haɗa shi da Fulani. Wanda Bafulatani ka haɗa shi da shi?
Ni dai bahillacen nan ba ni na haɗa shi da shi ba, saboda harkar kasuwanci da nake zuwa muna haɗuwa da wannan bahillace, yana zuwa yana sayan shanu. In ya saya sai ya je turakunsu ya ɗaure. To shine za mu Mashi. Na ɗauke su, muka sami lamba zai tai. Ya sayi man mai muka tai Mashi. Kuma da na je Mashi na aje shi. Kowa ya tai hulɗar shi. Da maraice suka ce mun za su dawo. Kuma na dawo da su, na aje shi lamba.
To mun gode.